One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gobarar guda a yankin Los Angeles ta kashe akalla mutane 10 tare da ƙona gidaje da gine-gine sama da 10,000, yayin da wata sabuwar gobarar ta sake barkewa wato a yankin. A cewar ma'aikatar lafiya ta Los Angeles, an ba da rahoton mutuwar mutane 10. Umarnin ficewa na baya-bayan nan ya zo ne a daidai lokacin da jami'ai suka tabbatar da cewa gobarar Palisades da Eaton kowace ta lalata gine-gine sama da 5,000, waɗanda suka hada da gidaje da sauran kadarori kamar motoci da rumfuna. A cewar hukumar kashe gobara ta jihar, gobara guda biyu ta cinye sama da hekta 15,000 na fili. Fiye da mutane 180,000 ne za su ƙaura sakamakon tashin gobara, tare da wasu mazauna 200,000 da ke fuskantar gargaɗin ficewa, a cewar wato sashen 'yan sanda na birnin Los Angeles. Kazalika, fiye da mazauna 285,000 wato ba su da wutar lantarki a kudancin California, a cewar hukumar wanda ke bin diddigin katsewar wutar lantarki a faɗin ƙasar, yayin da ababen more rayuwa wanda suka hada wato sun da suka shafi yayin da wasu abubuwa wanda suka shafi ruwa da wuraren zubar da shara game da bahaya ne suka yi barna a faɗin yankin. Fitattun mutane da suka hada da James Woods, Paris Hilton da Billy Crystal na da wato na ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa gidajensu a yayin gobaran.
Na ga ya san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.